Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 47. Kafin Isha sai da Sa'adatu ta sha paracetamol. Bayan Amira ta tsare ta ta sha fura da kyar. Tare suka kwanta a ɗakin Sa'adatun saboda duka su Nabilan sun koma. Tana jin Amira na ta kwashe wa Jabir ɗin albarka, tana ƙara mata zazzaɓin rashin gaskiya akan na rabuwa da Jabir ɗin da take fama da shi. Saboda ta san babu abin da Jabir ɗin ne da ya cancanci zagin da yake ta sha tun safe. Idan ma akwai mai laifi to ita ce, da ta amsa tayinsa tun daga farko. Dan daga shi har Aisha babu wanda ya mata dole. Ba Jabir ba ne ya jawa ‘'yan uwanta ƙunar ran da suke ciki, ita ce. Ita ta yi auren yarjejeniya tun daga farko. Daga ƙarshe kuma sai Amira ta riƙe ta tana sake fashewa da kuka. Zuwa safa ta fara hucewa. Sa'adatu na jin tana yi wa Abdallah magana, ta ce masa za ta je gidan Anti Talatu don ta san halin da ake ciki. A kira Jabir ɗin a ji ko dai wani abin Sa'adatun ta yi masa, tunda ta ce saki ɗaya ne ya mata. Kamar idan manya suka shiga cikin magana za a samu mafita. Shi ma Abdallah duk yadda yake cike da jin zafin Jabir ɗin, bai tankwaɓe shawararta ba. Ko ba komai su dukansu ba su da wani fata da ya wuce Sa'adatun ta zauna a ɗakin mijinta kamar sauran 'yan uwanta. Kar a fara ƙirga mata aure da ƙananan shekarunta. Babu wanda zai so mata mutuwa auren nan baki ɗaya. Haka Amira ta shirya ta nufi gidan Anti Talatu. Sai dai da ta faɗa mata, tare suka haɗu suka sha kuka. Anya babu sa hannun maƙiya a cikin lamarin yarinyar nan Amira. Kin san an ga tana da sa'a. Gashi yanzu kuma ta samu gidan hutu. Har mu da muke nesa arzikin da take ciki yana samun mu. Jinjina kai Amira ta yi. To antu waye zai saka mata hannu? Ita Sa'adatun nawa take da har wani zai sa idon shi akan lamarinta. Ina ma za ta ga maƙiya? Dan ta inda duk Amira ta hanga, ita bata ga yadda wani zai saka Sa'adatu ido ba. Ko Abida dai har ta rasu, babu wanda zai ce ga abokin faɗanta. Dai shari irin na mutane kuwa ba a samu koda mutum ɗaya da jefe ta da shi ba. Har gobe akwai maƙotansu na unguwarsu da suka baro, da sukan zo gidan Abdallah lokaci zuwa lokaci. Cikin kuma mutanen Abidan ne wanda aka yi zaman mutunci da su. To waye zai saka Sa'adatan hannu? Na raba ki da sharrin mutum, musamman yanzu da kai da baka damu da lamarin mutum ba, amma shi ya damu da kai. Yau malam da wuri ya fita, amma yana dawowa zan masa magana, sai a san yadda za a bullo wa lamarin. Akan hakan ta yi wa Anti Talatu sallama, kuma ba ta yi mamaki ba, dan sai da ta koma ta faɗa Abdallah yadda suka yi, tukunna ya fita daga gidan shi ma. Zuwa bayan Isha kuwa wajen ƙarfe 9 na dare, sai ga kiran mijin Anti Talatin. Magana suka yi sosai da Abdallah, ya nemi lambar Jabir ɗin, yana cewa duka sun yi ragon azanci da ba su yi musayar lamba da ko mutum ɗaya daga cikin wakilan Jabir ba, da ai su za a nema kai tsaye a maimakon Jabir ɗin. Haka suka yi sallama, Abdallah ya ce zai tura masa lamba. Sai dai zuwa gobe idan Allah ya kai mu a tuntuɓe shi, tunda yanzu dare ya yi. Allah ya kyauta, ya kuma sa zaman bai ƙare ba. Abdallah ya amsa da amin. Sai dai ne, kwana biyu aka jera ana kiran Jabir bai ɗaga wayar ba. Da yake mijin Anti Talatin ya ɗan yi boko, sai ya tura masa da gajeren saƙo yana gabatar da kansa a matsayin wakilin Sa'adatu da kuma dalilin kira. Saboda Anti Talatu ce ma ta bashi wannan shawara. Ka san masu kuɗin nan ba ɗaga lamba da basu sani ba suke yi, gara ka tura masa da saƙo. Sai kuma ya ga ai haka ne, tunda ma Jabir ɗin zai iya tunanin cikin masu damunsa da maula ne, wataƙila shi sa ya ƙi ɗagawa. Zuwa dai kwanakin, hatta Anti Kadima an sanar da ita maganar sakin Sa'adatu, kuma ita da Abdallah ne suka haɗu suka sa Amira a gaba sai ta koma Bauchi. Zaman me kike yi? Za ki baro yara da mijinki ki zo nan ki tare. Zaman ki dai babu abin da zai canza. Addu'a ce kuma ko daga can ma za ki iya yi mata. Haka su Nabila ta ce kar wanda ya sake zuwa gidan. Tunda idan sun zo ɗin sai sun yi kuka. A cewar Anti Kadi suna ƙara Sa'adatun damuwa ne kawai. Tunda shi aure dama ai rai gare shi. Fiye da kuma da aka kai ga tattalin shi, idan kwanakin shi ya ƙare babu wanda ya sai hana shi mutuwa. Su ci gaba da addu'a idan akwai sauran zama a tsakanin Jabir da Sa'adatu, kuma zaman da alkhairi a ciki, Allah ya daidaita su. Idan kuma babu, Allah ya mata musayan wanda zai zame mata alkhairi. Nasihar ta Anti Kadi ta shige su matuƙa, har ta ɗan rage wa Abdallah ƙunar zuciyar da yake ciki. Ita dai Sa'adatu sai raba idanu take a tsakaninsu, Don tun washe garin ranar da abin ya faru, hawayenta suka yi tsaye. Tana dai jin nauyi da ƙirjinta ya mata. Ga rashin bacci ya sa kullum da ciwon kai take tashi. Wani irin sama-sama take jinta. Shi yasa ko me za a ce, sai dai ta ɗaga masa kai. Zuwa yau ɗin ma ta daina musu akan cin abinci. Abin da duk aka miƙo mata sai ta karɓa, ta yi ƙoƙarin ganin ta tura shi ta ci gaba da haɗiyewa. Har sai ta soma jin alamar za ta yi amai. Har aka yi kwanaki 7, Jabir bai nemi mijin Anti Talatu ba, bai kuma ɗaga kiran da ya dinga yi masa ba, bayan wannan saƙo da ya tura masa. Sai ga bawan Allah nan ya tako da kanshi ya samu Abdallah, yana sa kima da darajar shi na ƙaruwa idanunsa gaba ɗaya. Yaron nan bai amsa kirana ba har yanzu Abdallah. Har saƙo na tura masa. Gashi lamarin masu kuɗin nan, sai Allah, balle in je in same shi. Da sauri Abdallah ya ce, ai kawu ka rabu da shi kawai. Kar ka sake kiran shi, ka ƙyale shi dan Allah. Mu bari mu ga iyaka gudun ruwan shi. Tunda dai shi ya sakin, kuma ta ce ma shi ne ya ɗauko ta daga can gidan nasu, ya sauke ta hannun ƙofar gidan. Dan idan mutumin na ya je ya sami Jabir ya masa wani wulaƙancin, Dalla bai san halin da zuciyarsa za ta sake shiga ba. Allah kyauta. Ita Sa'adatin dai ku ƙara tausarta. Haka suka rabu bayan ya ƙara yi wa Abdallah nasiha da kalaman da yake fatan za su kwantar masa da hankali. Duk yaran tausayi suke bashi na halin maraicin da suke ciki. Gashi babu wani dangin uba namiji tsayayye a kansu. Haka daga ɓangaren mahaifiyarsu, sai dangi da zumunci ya yi matuƙar rauni tun iyayen ma na raye, balle kuma yanzu da ƙasa ta rufe idanunsu. Wataƙila dai da a ce su ɗin masu kuɗi ne, to da dangi na kusa da na nesa suna nan zagaye da su. Da Abdallah ya shiga cikin gida, Sa'adatu na daga ɗaki ta je yana faɗa Fa'iza ana ta kiran Jabir bai ɗaga ba. Ta jinjina kai kawai. Dama me yasa zai ɗaga? Ai wahalar da kansa kawai suke. Ita kuma ba ta da ƙarfin gwiwa ce musu su daina duk wani ƙoƙari da suke yi. Aurenta ita da Jabir ba abu ne da za su iya gyarawa ba. Amma kuma idan ta yi magana, ai za su tambayi dalili. Ita kuma babu yadda za a yi ta iya buɗe bakinta ta faɗa musu. Fa'iza ma a safen sai da ta sake ce mata, kin san za ki iya faɗa min komai Sa'adatu. Mu kashe mu rufe mu biyu, ba sai wani ya ji ba. Idan akwai wata matsala da kika kasa faɗa wa yayanki, mu tattauna a tsakaninmu ko za mu samu mafita. Sai ta yi mata wani irin busasshen murmushi tana faɗin babu wata matsala matar yaya. Iya abin da na faɗa ne, kuma da kanshi ya faɗa min matar shi na da ciki kafin ya furta min sakin. Sai Fa'iza ta ce, tana miƙewa ta barta. Ta san su duka suna cikin damuwa ne, amma me za ta iya musu? Sai dai ta bar su, lokaci ya aikinsa a kansu. Ita yau ma da tunanin wayarta da bata ɗauko ba ta tashi. Haka kawai ta ji tana son ta ɗauko wayar. Tunda safen take tsoron ta yi wa Abdallah magana, ta rasa ta inda za ta fara. Haka ta kwana da abin a ranta. Washe gari kuma sai ta ɗauki wayar Fa'iza. Bata ma san ta haddace lambar Jabir ba sai da ta ga ta rubuta ta babu gargada. Ta tura masa da gajeren saƙo. Sa'adatu ce, ban ɗauki wayata ba. Sai da ta ga shigar saƙon tukunna ta goge shi daga kan wayar. Ta maida ta ajiye. Wajen ƙarfe 11, Fa'iza ta gama yi mata mita da ta sa ta je ta sauke Abba da take goye da shi, tunda ya jima da yin bacci. Sai kirjinki ya yi ciwo, kar ki je ki sauke shi ki huta. Ita duk ƙorafin nauyin yaron da Fa'iza take yi ba ta ji. Ko dan dama kirjinta ɗauke yake da wani irin nauyi wanda ya fi na abban shi ya sa. Sai ga yaro ya yi sallama wai ana kiran Hajiya Sa'adatu a waje. Je ka ce waye, in ji Sa'adatun. Sai ga yaron ya sake dawowa. Saƙo ne in ji Alhaji Jabir. Hijabin da yake rataye akan igiya Sa'adatun ta ɗauka ta fita. Sai kuwa ta ga direban su ne da ya gaishe ta cike da ladabi. Yana kuma buɗe mota ya miƙa mata ‘'yan leda da wayarta da kuma cajar ta ke ciki. Na ce sauran saƙon bari in shigar miki da shi ciki. Da mamaki ta ɗaga masa kai kawai tana wucewa ciki. Ga mamakinsu daga ita har Fa'iza, cefane ne daga dangin kayan miya da na lambu, kifi da kuma nama masu yawa, sai kayan shayi. Haka suka dinga kallon kayan. Ikon Allah, cewar Fa'iza. Sa'adatu kuwa ɗaki ta shige tana jin nauyin da zuciyarta ta yi ya daɗa ƙaruwa. Ita ai waya kawai ta yi masa magana. Me yasa zai aiko da waɗannan kayayyakin? Me za ta yi da su? Ya damu da abin da za ta ci ko ta sha ya sake ta? Yau aka sallame su daga asibiti da tarin sharaɗin kar Aisha ta dinga ayyuka masu yawa. Hakan ya sa dole aka kawo mata mai aiki. Daga gidansa aka kawo mata, sanin halayenta na tsantsaini da son yin komai da kanta. Amma ita ma yanzu ta san an zo gaba da dole za ta ajiye mai aiki, tunda dalilin yin hakan ya shafe kowane uzuri nata.
Sai take ta ganin kamar bata yi sati har 4 a asibiti ba, kamar kwanakin sun yi saurin wucewa. Koran gaba ɗaya hankalinta yana kan Jabir ne? Yadda yake ta ramewa yana damunta sosai. Dole ya warware, yana hira, yana dariya, yana cin abinci. Kawai wani yanayi take gani a cikin idanuwan shi, kamar wanda ya yi rashi. Sautin dariya tashi ma tana jin ta canza mata. Akwai wani abu tattare da sautin. Wani abu da ta kasa ɗora ɗan yatsa a kai, balle har ta gano ma'anar shi. Wani abu da ya faru da mijinta. Wani abu da ba ta jin tunda har ya ɗauki lokaci haka zai faɗa mata. Kuma sai yau ɗin ne da ta nutsu, tukuna Sa'adatu ta faɗo mata a rai. Ta ja numfashi ta sauke. Ashe gaggawa suka yi? Da sun ƙara jira, na wasu ‘yan watanni, da ba su jawo ta rayuwarsu ba. Ta kai hannu ta shafi cikinta tana jin wani abu yana lulluɓe ta. A gefe ɗaya kuma tunanin matsayin Sa'adatu a rayuwarsu yanzu ya bujiro mata. Ta manta rabon da maganar Sa'adatu ta haɗa ta da Jabir, don da ta kasa danna zuciyarta akan ta taya shi sai abin da ya kawo Sa'adatu rayuwarsu. Kuma har zuciyarta bata hango cewar za ta kasa ɗin ba, saboda a lokacin ba ta tunanin komai da ya wuce samun ɗa. Sai bayan auren ne tukunna wasu abubuwa suka dinga zuwar mata. Ciki har da shi yaron, jinin Jabir da Sa'adatu ne kawai zai yawo a jikin shi. Sannan yadda ma aka yi auren gaba ɗaya, ko da ta haihu ya sake ta, tana da yaƙinin ba nan take za a ɗauki yaron ko yarinya a miƙa mata ba. Dole ‘yan uwan Sa'adatu da ma na Jabir ɗin da ba sa son ganin an danne wa kowa haƙƙinsa, za su ce sai an bar mata ta yaye tukunna a karɓa. Kuma a yadda ta san Hajiya Hasina, to fa har abada wannan abin da za a haifa za a dinga ɗauka ana kai wa Sa'adatu lokaci zuwa lokaci. Akan wani dalili za a raba uwa da ɗanta? Ko za ta yi rantsuwa ba za ta yi kafara ba, abin da Hajiya Hasina za ta ce kenan. To ma me aka yi? Har abada Sa'adatu ba za ta fita daga cikin rayuwarsu ba kenan. Kuma duk wata ƙauna, duk wata sadaukarwa da za ta yi akan yaron nan, ba za ta taɓa amsa sunan mahaifiyarsa ba, sai dai uwar riƙo. Wannan abubuwa ne da son mallakar ɗan ya rufe idanunta ruf, da kuma son Jabir ɗin ma, da a lokacin idan ta kalle shi da yaran ‘yan uwan shi, yadda yake riƙe su a jikin shi, ta tuna cewa aure kawai zai ƙara ya samu nashi, amma ya zauna da ita, sai ta dinga jin kamar alfarma yake mata. Duk kalaman kwantar da hankalin shi sai ta neme su ta rasa. Ita ɗin ba komai bace face wata mata mai nakasa da ba za ta taɓa bashi dukkanin abin da yake so ba. Shi yasa ma bata zurfafa tunaninta ba, har sai bayan da ta ga igiyoyi sun zarge mata Jabir da wata macen. Wallan takardar yarjejeniya baya nufin komai. Yadda aka taru, wakilanta da na Jabir aka karɓi sadaki aka shaida aurensu. Haka ma shi da Sa'adatu. Bambancin kawai na abin da yake tsakaninsu ne. Amma dai aure duka aure ne. Kuma ta kowace siffa kishiya ba ta da daɗi. Yadda duk za ka ɗauka ka fahimci lamari na kishi, sai ya faɗo kanka za ka gane da hasashenka aikin banza ne. Shi ya sa ta yi addu'a sosai, don daga washe garin ranar da aka ɗaura auren, har ko zuwa yanzu bata daina ba. Allah take roƙo da ya sassauta mata zuciyarta akan kishi, dan ba za ta sakankance har abada ita kaɗai za ta kasance a rayuwar Jabir ba. To idan a ƙaddara tasa akwai zama da kishiya, gara ta nemi Allah ya sanyaya mata ranta, kar ya sa ta zama cikin matan da kishin suke zame musu halaka, kar ta kuma zame wa mijinta da abokiyar zamanta matsala. Don haka yanzu idan ta ce tunaninta ya wuce na meye makoma Sa'adatu a rayuwarsu, za ta yi ƙarya. Kuma tun daga zuciyarta take jin bata da matsala da Sa'adatu da kuma zamanta a rayuwarsu. Ita da Allah ya dube ta da rahama ya mata kyauta irin wannan. Ba ta da lokacin wasu abubuwa banda miƙa godiyarta da ci gaba da ƙanƙan da kai, ko zai sake dubanta bayan wannan ɗin ya ƙara mata wani. Kuma ai dama abin da take jin Sa'adatun za ta nuna mata kenan. Lafiya ɗaukar ciki da kuma yiwuwar haifewa. Abu ɗaya da ya mata tsaye tun daga maƙoshi har ƙasan zuciya, saboda Sa'adatun za ta samu wani abu tare da Jabir da ita take ganin ba za ta taɓa samu ba. To gashi ta samu yanzu. Banda wannan ɗin kuma sai me? Kamar yadda kowa ya dinga faɗa mata ne kafin auren Sa'adatun da Jabir, ba ta da wani abu da za ta nuna mata, a lokacin sai dai ta jinjina kai kawai. Amma a yanzu da kalaman suke dawo mata, sai ta tsinci kanta da murmusawa. Matsalar ta ɗaya ce yanzu, Jabir da abin da yake damun shi. Kuma kamar ya san tunanin da take, ya zaɓi wannan lokacin ya shigo gidan. Ya ƙarasa har kan doguwar kujerar da take zaune, bayan ta amsa sallamar shi, tana kuma ɗora da yi masa sannu. Sai dai bai amsa ba, da ya zauna a kusa da ita ma, ya yi zama ne yadda ya iya ɗora tafin hannunsa a kan cikinta. Ya kuke? Ya yarinya ta? Dariya ta yi.
Idan kuma yaro ne fa? Sai ya murmushi. Duka ina so, amma ai ban yi laifi ba idan na fara da son mace ko? Kai ta ɗaga masa, kafin ta amsa ya ɗora da ina son in je in ga Hajja. Yanayin yadda ya magana kamar ba ganin ya gaishe ta ba ne kawai yadda ya saba. Akwai abin da yake so su tattauna. Shi yasa sai ta danne son bin shi da take yi, tana amsa da ka gaishe min da su. Kuma sai da ya sumbace ta tukunna ya miƙe. Da ta yi ƙoƙarin miƙewa sai ya girgiza mata kai. Ki zauna ki huta. Dan ya san raka shi za ta yi. Bata ga alamar musu da shi zai kai ta ko ina ba, sai kawai ta bi umarnin shi tana yi masa addu'a dawowa lafiya. Haka ya fice daga ɗakin zuwa wajen mota. Ba iska ake a garin ba, shi ne dai a kwanakin yake jin kamar ba akan kafafunsa yake tafiya ba. Kamar wata iska ta daban tana son ɗaukar shi. Wata irin rayuwa yake yi ma a satukan da bai san kanta ba. Zai tashi da safe, ya yi wanka da abin da ya kamata. Zai karya, zai je kasuwa, kuma zai amsa duk wanda ya masa magana, har ma su taɓa hira. Sai dai ko dariya yi, sai ya ji dariyar ta koma cikin kunnuwan shi da wani irin sauti kamar ba nashi ba. Ranar da kawun Sa'adatu ya kira shi, ya ga kiran, duka kiran da ya jera masa ya gani. Bai ɗauka ba ne, saboda yana ta kallon lambar da yadda aka yi ba shi da ita. Dan da ya kira layin shi ne da ba kowa yake da shi ba. Haka sauran kiran da ya dinga jera masa. Inda Sa'adatu ce ba za ta kira shi ba, za ta tura masa saƙo. Kuma ai ya ma ba da wayarta an kai mata, har cefane da kayan da yake tunanin za ta buƙata. Kuma yi miye ko ya wayar shi ta yi ƙara sai ya duba ko ta tura masa da wani saƙo. Ba godiyar kayan yake jira ba, ya ce masa ma ta karɓi waya. Duk da ya san ta karɓa ɗin, ya dai ga saƙonta a wayar shi. Shiru. Kuma da ya ɗauki tashi wayar sai ya rasa abin da ya kamata ya ce mata. A satakan ma sau nawa ya je gidan. Ai ba zai ƙirgu ba. Dan da wasu lokutan ma baya sanin sanda yake karya kan motar shi har sai ya gan shi a ƙofar gidan tukunna. To da kawun ya tura masa saƙo ma bai sa ya ɗaga kiran ba. Idan ya ɗaga me zai ce masa? Ya san akan sakin da yawa Sa'adatu ne. Ya je ya ce musu me? A wurin yarjejeniya ne dama suka yi? Akan in ta haihu sai ya biya ta kuɗi ya sake ta ya karɓi abin da ta haifa? Kuma yanzu matar shi ma ta samu ciki, shikenan? Ko a cikin kanshi magana bata yi hankali ba. Kuma ya rasa yadda aka yi daga shi har Aisha, babu wanda ya hango abin da zai faru bayan ya rabu da Sa'adatu. Ba ta ɓangaren danginta kawai ba, har da nashi. Tunda zuwa nawa yayi dan ya gaya wa Hajiya Hasina bakin shi yana masa nauyi. Amma shirin ma da ya ji daga ɓangaren su Sa'adatun yana taɓa shi. Kafin tunanin zuwa gidansu su samu Hajiya Hasina ya zo wani a cikinsu, gara ya fara zuwa ya faɗa mata da kanshi. Duk da har yanzu da ya shiga da motarsa cikin harabar gidan, ya kashe ya buɗe ta ya fita yana taka zuwa hanyar da za ta sada shi da ƙofar babban falon gidan nasu, bai san ta inda zai fara ba. Haka har ya sallama, ya kuma yi sa a haɗa idanu da Hajiya Hasina da take zaune akan doguwar kujera, jikinta sanye da wata doguwar riga, haka ɗan kwalin kanta ma na rigan ne. A lokuta irin yau ne idan ya ganta haka, hannuwanta da baya rabo da awarwaro, haka laɓanta da kalar janjan baki mai sauƙin kala da ya riga da ya samu waje ya zauna, ko ta saka ko bata saka ba za ka ga alamun shi. Sai ya ta mamaki irin sa'a da mahaifin shi yayi na samun kyakkyawan mace irinta. Dan yana da yaƙinin ko a lokacin 'yan matanci, Hajiya Hasina na ɗaya daga cikin 'yan matan da suke yi wa maza tsananin kwarjini. Balle yanzu kuma da shekaru suka saukar mata da wata irin kamala. Gayinta da yake danne asalin shekarunta na ƙara taimakawa wajen haska kwarjininta a idanun mutane. Ko da gaskiyarka a gaban Hajiya Hasina sai ka iya daburcewa. Balle kuma Jabir da yake jin ba shi da gaskiya ko kaɗan. Tunda yana jin nauyin laifin da ya mata a kafaɗin shi tun ma kafin ta san yayi laifin. Kuma yau da ta kalle shi bayan ta amsa sallama da yayi, sai ta gyara zamanta akan kujera. Bai kuma tsaya gaishe ta ba, ya zauna a ƙasa yana ɗora hannuwan shi akan ƙafafuwanta. Kafin kuma ta furta wani abu, ya ce yau ɗanki mai laifi ne Hajiya. Kina daɗewa biki min faɗa ba. Na san dai yau san da kike min ba zai rage girman laifin nan ba. Numfashi Hajiya Hasina ta sauke. A cikin 'yan uwan Jabir kaf, manya da ƙanana, babu wanda bata tambaya ko ya san abin da yake damun shi ba, da ya sa shi yake ta ramewa. Dan da tambayar duniyar nan ta yi masa, ya ce mata babu komai. Kuma tana ganin irin damuwarta a fuskar 'yan uwan nashi kamar ta kalli madubi. Zuwa yanzu kan koma menene, fatan ta faɗin da zai su samu salama. Ya rage wannan damuwar da yake ta fama da ita, su ma suna taya shi, duk da ba su san tushenta ba. Sai da Jabir ya ƙara gyara zaman shi, tukunna ya samu ya ja wani irin numfashi. Na saki Sa'adatu.
Magana ta fito masa, kuma kafara ba za ta hau kanshi ba idan ya ce magana ta dake shi kamar a lokacin ne sakin ya faru. Doka fiye da wanda yake ganin ta yi wa Hajiya Hasina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta farta tana dafe ƙirjinta da yawan irin mummunan bugawa. Anya a wajen mata, a kowane yanayi, in dai na zamantakewa aure ne, akwai wata kalma mai firgici irin saki? Ko da kuwa kai da kanka ne ka nemi sakin. Ita Hajiya Hasina ma takan ce, ko wani kaji an saka sai taka zuciyar ta buga. To idan kuma aka ce ka a kanka ta zagayo, ya za ka yi? Ita a kurkusa ma za ta iya cewa wannan ne karo na farko da saki ya faru da wani a kurkusa da ita haka. Ko Ibrahim a shekararsa ta biyu da matar shi, babu ƙarshen haƙurinsa da bata lalubo ba. Ita ta hana shi ya sake ta. Wani dogon hutu na watanni 6 da ya bata ne, kuma a cikin watannin nan ya nemi wani auren, sai ta shiga nutsuwarta. Sai kawai shi yanzu ya zo ya ce mata wai ya saki Sa'adatu? Ai ko baban gida ma bata jin yayi girman da zai yanke hukunci irin wannan, tunda dai tana numfashi, balle kuma Jabir. Akwai ƙalubale fa. Ina mai tabbatar muku akwai damuwa mai tarin yawa. Abubuwan da Jabir bai yi tsammani ba su ne za su yi ta biyo baya. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.